Unity TV, barkanmu da zuwa cikin shirin Najeriya ƙarshen mako. Shirin da ke zuwa maka a duk ranar ƙarshen mako, ko in ce a duk ƙarshen mako na makon da muke bankwana da shi. Abdulhafiz Abdullahi Fagwani ke maka lale marhaban da zuwa cikin shirin. A yau a cikin shirin ina tare da ɗan gwagwarmaya kuma ɗan jarida mai yawan son karanta jarida, wato Comrade Tunusiya.
Barkamu da wannan lokaci, masu sauraro.
Yawwa, Muhammad Tunusiya, gwanda faɗi sunan gaba ɗaya ko? Yawwa, to Muhammad Tunusiya, barkanmu da zuwa. To a mai sauraro, yau a cikin shirin Najeriya ƙarshen mako za mu duba labarai ne da suka ja hankalinmu a makon nan da muke ban kwana da shi. Comrade, wannan makon da muke ban kwana da shi mako ne da yake cike da al'amura daban-daban, wanda ba zan mu fara da yi wa masu sauraro barka da sallah kafin sallar ta zo in advance, in ji bature.
Gobe ce.
Gobe sallah in Allah ya kai mu. So wannan makon, kamar yadda na fara faɗa, mako ne da yake cike da abubuwa da domin a makon nan ne ma aka yi cikar demokradiyya shekara 25 da kafuwa. To mu fara da duba wannan al'amari da kuma jawabin da shi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yi. Ya ka kalli jawabin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu?
To, alhamdulillahi, wannan a cikin wannan mako, kamar yadda ka faɗa, wannan ƙasa ta Najeriya ta cika shekara 25, wato da komawa ko kuma da samun dawowa dai da suna mu ce mulkin demokradiyya, tun da akwai tsarin da aka yi, an yi wasu a baya, amma dai
yanzu na soja aka zo aka yi na demokradiyyar, aka hamɓarar.
Aka sake na soja, aka dawo demokradiyya. Wannan shine yanzu muke cika shekara 25.
Zahiri.
Kuma na saurari jawaban shi shugaban ƙasa a lokacin da yake jawabansa, wanda waɗannan jawabai da ya yi, to kan kowane irin shugaban ƙasa da irin nashi jawabai in ya zo, kuma zai kalli gwamnatinsa ne a lokacin. Tunda gwamnatinsa ce, zai fi mai da hankali, bayanansa su fi mai da hankali ne kan abubuwan da ya gudanar a gwamnatinsa, ko shekara 2 ya yi, ko 3 ya yi, ko 4 ya yi, ko a na biyar yake, duka zai kalli wannan abubuwan. So jawabansa sun yi kyau sosai, kuma jawabai ne da suka ɗan kama hankalin ƙasa. Amma kuma jawaban ya fi karkata ga gwamnatinsa. Sannan kuma babu abin da ya fi ɗaukan hankalin mutane irin sake bayani da ya yi, ya maimaita maganan albashin Najeriya a matsayin naira 62,000.
Duk da bai maimaita ba, cewa ya yi sun yi akwai yarjejeniya da aka yi tsakanin shi da ƙungiyar ƙwadago, wanda ita ƙungiyar ƙwadagon ta musanta wannan zargi.
'Yan ƙwadago.
Amma idan ka ɗauki shi jawabin da shi shugaban ƙasa ya a wannan shekara ta 25 da kafuwar tsarin mulki, na bibiye jawabin. Gaskiya yawancin jawabin kamar abin ya irin ƙarfin gwiwa ne ga waɗanda suka yi mai ita demokradiyya hidima, waɗanda suka riƙa yaƙin cewa ko kuma yaƙin ƙwato 'yancin cewa gwamnatin ta dawo demokradiyya, wanda shi kanshi yana cikin waɗanda suka yi waɗannan gwagwarmaya.
hidima a ƙasa, Gwagwarmaya, don ya zama gwamna a lokacin Lagos.
kuma Lokacin sanata ne. Yana sanata ne, yana sanata a lokacin Sai shugaban ƙasa a wannan zamanin, Ibrahim Badamasi Babangida, ya hamɓarar da gwamnati, ya hamɓarar da su, kuma ya ce za a sake zaɓe, kuma wanda a shi yasa har aka dare ta June 12, wanda 'yan Najeriya suna ganin a ba zaɓe da aka yi da ya haɗa kan 'yan Najeriya irin wannan zaɓe na June 12, domin a talakawa ba sun zo sun yi zaɓe, ba bambancin addini, ba bambancin aƙida, ba bambancin ɓangaranci.
ya fara yi a lokacin. June 12,
So idan muka dawo shi jawabin shugaban ƙasa, zaka duba gaba ɗaya, idan muka duba ba wani abu ba ne da zaka ce is something to take home, wato wani abu da zaka tafi da shi gida.
Tafi da shi gida,
A shekara ɗaya da mutane a wannan lokacin sun zaci cewa shugaban ƙasa zai tattauna kamar yadda ya yi magana a lokacin da aka zaɓe shi, lokacin da ya karɓi mulki. Lokacin da shugaban ƙasa ya karɓi mulki a 29 ga wata, a lokacin ma ya fara fitar da wasu wato tsari na gwamnatin shi, wanda ya ce no more subsidy, subsidy is back, ai subsidy is gone.
Is gone, an cire tallafi.
an cire Talaka ko kuma ɗan ƙasa tallafi, ba wani tallafi, tallafi ya tafi.
Musamman ta gefen man fetur,
So amma idan ka zo ka duba shekara ɗaya baya, mu fara duba gwamnatin tashi shekara ɗaya baya. Shekara ɗaya baya babu wani abu da talaka ya samu sauƙi.
Gaskiya a shekara guda na gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, babu wani ɓangare guda ɗaya gaskiya da za a ce wannan ɓangare na talaka ya ji daɗi sosai ya yaba.
Babu.
Babu wannan ɓangaren ƙwaya ɗaya.
Maganar shine gaskiya.
Wanda kuma a Mun yi tunanin cikin
Idan muka ce babu, bari mu yi ma mai kallon mu ya gane cewa babu. Akwai babun ta ɓangaren da shi talaka zai samu sauƙi kamar yadda aka cire mishi wannan tallafin. Akwai sauƙi da aka samu ta ɓangaren tsaro. An samu sauƙi ta ɓangaren tsaro. So amma ta ɓangaren tattalin arziki, wanda talaka yawwari Babu.
Yadda talaka zai samu sauƙin rayuwarsa babu.
Saboda a lokacin ko da tun daga alif ɗari tun daga 29 ga watan 5 na shekara ta 2023 har zuwa yau ɗin nan, ko da yaushe kaya a kasuwa farashin shi yake.
Tashi yake.
Yanzu idan ka duba, sallah tana zuwa, buhun tumatir ko kuma kwandon tumatir da ake sai da shi a da 8,000, yanzu ya kai 60,000 da.
Kwandon tumatir Sosai.
A nan arewa kenan. To buhun dankali, buhun shinkafa,
Duka irin waɗannan.
abubuwan nan duk waɗanda tun daga lokacin nan hauhawa suke, wanda talaka ya zata a wannan lokacin da muka yi maganan ƙarin albashi na shi, wanda su ƙungiyar ƙwadago suka ce gwamnati ta biya su naira 600,000 farko, abin da suka fara yadda, abin da suka fara nema kenan.
Abin da suka fara nema kenan, nema a biya su.
A je a dawo, a je a dawo, suka dawo 495,000.
Huɗu. Haka.
Lokacin da suka tafi yajin aiki na kwana 2, wanda ƙasar nan kowa ya ja jikin shi domin ba wuta, ba ruwa, tashoshin jirgin sama duk sun kulle.
Duk sun tsaya.
To a lokacin kuma sai aka ƙara shi shugaban ƙasan da ta hannun sakataren gwamnati aka kira su teburin sasanci, inda su suka doge akan cewa ita gwamnati sai ta biya naira 250,000. Ita kuma gwamnati ta ce ita abin da za ta iya ƙarawa shine naira 62,000, wanda shine lokacin da ya zo jawabi bai faɗa wa 'yan ƙasa cewa ga abin da zai biya mafi ƙarancin albashi ba, amma zai tura wa majalisa. Amma ka san wani abu?
Haka abin ya faru.
Akwai abin da ake cewa wato gwamnatin nan, wato gwamnatin yadda take gabatar da salon mulkinta. Yanzu idan ka duba, yanzu ba muna shekara, muna watan 6 ba ne?
Muna watan 6 yanzu.
To kuma tun daga wancan lokacin da sai da aka shekara ɗaya ana ta maganan ƙarancin albashi, ana ta maganan ƙarancin albashi, sai da aka zo Januwari, wato watan ɗaya na wannan sabuwar shekara, aka kafa kwamitin da za su duba mafi ƙarancin albashi.
Na wannan sabuwar shekarar. To kaga kafin nan talaka ya sha wahala.
Ya ɗauke su wata 6 ba a tattauna akan abin da ake so ba sai a rana ɗaya, wanda har yanzu su ƙungiyar ƙwadagon ba su san abin da wannan abin ya ƙunsa ba, kuma su ma wato a gwamnati ita ta ɓoye, ta ce za ta tura wa majalisa, ba a san yaushe za ta tura wa majalisa ba.
An samu matsaya a kai. Gwamnati.
Shi ma'aikaci kuma har yanzu yana kan shan wahala a ƙasar nan.
Yana kan shan wahala a ƙasar nan sosai gaskiya.
To idan muka dawo gundarin ita dimokuraɗiyyar, daga lokacin da shugaban ƙasa Obasanjo ya karɓi, shine farkon shugaban ƙasa bayan an dawo daga dimokuraɗiyya, ya mulki Najeriya daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2017, 2007.
Na'am. An dawo dimokuraɗiyya, eh.
Shugaban ƙasa Umaru Musa ya karɓa daga shekarar 2007 zuwa 2010. Shugaban ƙasa, Allah ya mishi rasuwa, Jonathan ya karɓa daga shekarar 2010 zuwa 2015. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓa daga 2015 zuwa 2023.
Sha biyar zuwa 23.
Yanzu ga Bola Ahmed Tinubu. Mai dimokuraɗiyya ta haifar wa 'yan ƙasa Najeriya?
To alhamdulillahi, a gaskiya daga wancan lokaci, wato 1999, wato 1999 kenan, wanda bayan shi Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya ya tabbatar da zai dawo da
Kafin shi, kafin ya zo, aka ce bayan shi.
Ito a lokacin da bayan rasuwar shugaban ƙasa Sani Abacha, shi Abdulsalami Abubakar shine ya riƙe ƙasa a matsayin soja, kuma ya alkawarin zai sake damƙa mulkin ƙasa ga demokradiyya, wato ga farar hula, wanda a lokacin wasu 'yan ƙasa kawai sun ji ne amma ba su yadda ba.
Yawwari,
Da yawa, mafi yawan 'yan ƙasa sun dai ji wannan zance nashi ne a ranar da ya karɓi riƙon ƙwarya, wanda saboda an yi lokacin sojoji da suka gina karɓan hamɓarar da mulki, soja 'yan uwansu ko farar hula suna karɓa, sata za su mai da mulki farar hula. Su Babangida sun yi, Abacha ma ya yi wannan, shi dai kafin ya kai ga cika alkawarin shi ya koma ga Allah. So Abdulsalamu ma da ya karɓa, yin tunanin kawai shi ma alkawarin irin na waɗancan tsofaffin shugabannin soji, wanda shi ma kawai ya faɗa ne zai mai da shi, kuma a ƙarancin watanni ma ya faɗa, wanda ko wata 7 ko 9 ya ce zai mai da wannan mulki ga farar hula.
Da.
Wanda an yi tunanin ai kawai kamar alƙawarin irin na baya, shi ma in bai cika ba, wataƙila wani sojan ya ƙara zuwa ya karɓa su mulkin a shi. Sai ga shi cika alƙawari, ya tabbatar da farar hula sun dawo mulki a shekara ta 1999. To daga wannan lokaci zuwa wannan shekara ta 2023, shekara 25, a gaskiya in ka kalli wai tsarin ci gaba ko kuma wani ci gaba da wannan demokradiyya ta kawo, bai fi kashi 10 cikin 100 na ci gaban da mulkin soja ya kawo Najeriya ba.
Ka tabbata?
Eh.
Yanzu faɗin albarkacin baki fa demokradiyya ne ya baka.
Eh, demokradiyya ta bani dama. A lokacin ai wato freedom of speech ko freedom na yancin faɗin albarkacin bakinka. So yana cikin kashi 10. Wannan duka abin da gwamnatin demokradiyya ta kawo a shekara 25 bai fi kashi 10 cikin 100 na ci gaban da mulkin soja ya ba a Najeriya ba.
cikin 100 To mai sauraro zai so ya je hujjojinka.
Dalili ko shine in ka kalli mulkin soja da aka yi a Najeriya, in ka kalli mafi yawan gine-ginen da ƙasa take alfahari da shi a yanzu, sojoji ne suka gina su.
To ai yanzu kuma an gina ɗan ƙasa.
Yana gina ɗan ƙasa. In ka duba sauƙin rayuwa da sauƙin abinci da sauƙin a harkokin rayuwa da talaka yayi a mulkin soja, daban da yadda yake a mulkin demokradiyya yanzu, wanda yana fatan ma da ma soja ne zai ƙara riƙe ƙasar.
A demokradiyya an canja taken ƙasa.
Taken ƙasa na demokradiyya ai na farko wancan shine mafi alheri. Yanzu mu kanmu kace mu ma sabon taken ƙasa, sai ka ji muna ana samun gyararraki a cikin abin. Dalili ko shine me ɗan ƙasa ke so ya taken ƙasa. Taken ƙasa da ake da shi na farko wanda muke yin shi a baya, wanda duk duniya aka ji ɗan Najeriya yawan taken ƙasan, wanda ba ɗan Najeriya mana jin daɗin taken wannan ƙasan.
To mu duba, kana faɗa mana mu duba alfanu.
To yanzu idan muka kalli alfanun, gaskiya alfanun da demokradiyya ta kawo ba shi da yawa. Tsadar rayuwa ya fi yawa a mulkin demokradiyya fiye da mulkin soja. Dalili ko shine idan ka kalli yadda ɗan ƙasa ya cin abinci da sauƙi da wadatuwa da abincin da sauƙi a mulkin soja ya fi na wannan mulkin demokradiyya da aka shiga shekara 25, wanda sai da aka dawo mulkin demokradiyya ɗan ƙasa ya san ainihin taɓarɓarewar tsaro, ya san ainihin tsadar rayuwa, ya san karya dokoki na gwamnati a cikin ƙasa. A mulkin demokradiyya ɗan ƙasa ya saba da wannan. Ko a wancan lokacin ai akwai freedom of speech ɗin, akwai daman ka faɗi albarkacin bakinka, amma bai wuce gona da iri ba. Yanzu kuma ya wuce na gona da iri, kowa na faɗin yadda ransa ya so, yana zai iya faɗa a gidan TV, zai iya faɗa a gidan rediyo. Kuma an sami yawaitan gidajen TV na masu zaman kansu, gidajen rediyo masu zaman kansu, wanda kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama, wanda a wancan lokaci kuma sai a na gwamnati.
To kaga an samu
To an sami yanci ta wani gefen. To me amfanin damar faɗan ka zo ka faɗa abin da ke ranka kuma ba ƙoshi ba, abincin ya yi tsada? Tun daga wancan lokaci in ka duba, mu kalli arewa, sai da demokradiyya ta shigo kafin duk wani tattalin arzikin arewa fara karyewa. Yanzu wani banki muke da shi arewa mallakar arewa, wanda mallakar dama da Bank of the North, Intercity Bank, duk mallakan arewa ne. Yanzu na suke? Duk manyan kamfanonin arewa da suke aiki kafin mulkin demokradiyya, yanzu wanne ne yake aiki mallakar arewa kuma mallakar gwamnatin tarayya Afirka a arewa? Ƙwaya ɗaya wanda a tsaye yake yanzu da kafar shi yana aiki mallakar gwamnatin tarayya, bankin a arewa ko kuma kamfanin arewa?
Demokaradiyyar ta zo ai an siyarwa da 'yan kasuwa ne domin su bunƙasa.
To wanne ne ke buɗe a hannun 'yan kasuwa yake aiki? Wanda ɗan kasuwa ne, wani kamfani da yake aiki da mutum 500 ko kuma mutum 5,000 da suke aiki kafin mulkin demokradiyya, wanda yanzu an dawo an sayar ma ɗan ƙasa, wanda aka samu wannan mutum 5,000 ɗin suke aiki. In ka samu mai yin kamfanin da yake aikin mutum 1,000 da suke aiki, 4,000 an kore su saboda ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba, kamfanin ba zai iya riƙe su ba saboda ya dawo hannun ɗan ƙasa. Amma wancan federal government ce, gwamnatin tarayya ce suke riƙe da shi, tana iya yadda za ta yi ta ga ta biya ma'aikatan da suke wannan kamfani, kuma sannan ana inganta kayan, ana fita da su wajen ƙasa. Muna ɗaya kafin mulkin demokradiyya muna da babban kamfanin da ke sarrafa ƙarafuna, wani duk duniya ana zuwa Najeriya neman ƙarafuna daga Najeriya a Ajaokuta a fitar da su wajen ƙasa. Yanzu ina wannan kamfani yake? In ka shigo Jos, muna da Jos Steel Rolling Company, kamfanin da ke sarrafa ƙarfe a nan Jos, shi wani gwamnatin tarayya ne, babu shi yanzu.
Duk ma'aikatan sun dawo gida, wanda na san ɗaya daga cikin ma'aikatan makocina ne, babu shi yanzu, yana nan tun da aka rufe kamfanin yana yake gida, bai da sana'a, banda albarkacin 'ya'ya da aka koya musu karatu suka taso suka riƙe iyaye, babu, baya wannan aikin tun lokacin. Kamfanin wutar lantarki an karɓe ta daga hannun gwamnati ko kuma gwamnatin farar hula ta sayar ma 'yan kasuwa. Daga lokacin aka samu taɓarɓarewar wutar lantarki a Najeriya saboda mutanen 'yan kasuwa sai abin suka dama su baku.
To sai duk waɗannan matsaloli kake ta gaya mana na demokradiyya
shi ne ai ya zama da suka kawo babu alfanu kenan. So a shekara 25 din babu wata moriya da aka ci.
To bayan za ka ce duka babu wata alfanu, amma idan To kashi 10, ba da mana wasu
ai mun samu kashi 10. daga ciki. Kashi 10 akwai kamar abin da ka faɗa yanzu, 'yan ƙasa da dama sun samu damar yin kasuwanci da dukiyoyinsu, ba kamar su siyo kayan da kuɗinsu kuma su sayar da suka ga dama, jari hujja, ba kamar a mulkin soja ba. Sun samu wannan damar. Sannan kuma an samu damar inganta a wasu fannoni, kamar in ka kalli tsarin tsaro yanzu a ƙasar yanzu da mulkin farar hula ta sake ta ba da dama, ta ba mu jami'an tsaro daman yin ayyukansu yadda suke so, ba kamar a mulkin soja ba. Sannan kuma kamfanonin da suke shigowa, an sake samun ƙarin kamfanoni masu zaman kansu shigowa, ba kamar a mulkin soja ba. In a mulkin soja an ƙayyade kamfanonin da shigo, kamar Abacha ya zaɓi ya ƙasashe biyu ne zuwa uku kwata-kwata da suke yin harkokinsu a Najeriya.
Kuma zan ƙara maka da wani abu, ɗan talaka zai iya tsaya takara a zaɓe shi.
In talaka zai tsaya takara zaɓe
shi. To mu duba wannan batu da ita ƙungiyar NLC ta fito ta faɗa cewa ita bata baya wata yarjejeniya. Najeriya ƙasa ce mai arzikin man fetur. Bayan man fetur, ƙasa ce mai arzikin ma'adanai na ƙasa, wato arziki na ƙasa. Man fetur arziki ne na ƙasa. To in ka cire shi akwai
sauran ma'adanai, kuza, duwatsu da ake samun su a ƙarƙashin ƙasa ko cikin duwatsu.
Ga noma da kiwo.
Ga noma da kiwo.
So a har gobe gwamnatin Najeriya da 'yan ƙwadago ba a taɓa zuwa a zauna a tebur a tashi lokaci ɗaya. Mun ga yadda tsohon shugaban ƙasa ya ta yi da ƙungiyar ASUU, wanda wato ƙungiyar malamai na jami'a, wanda suka ta tafiya yajin aiki, har waɗanda wasu ke cewa kusan shekara 2 sun yi suna yajin aiki a lokacin mulkin shi. Yanzu ga ƙungiyar ƙwadago ita kuma da wannan har yanzu suna kan tebur, domin ta fito ta ce kaga abun kaman abu ne mai matuƙar kunya, abu ne mai matuƙar abun kunya a kaman ba san yadda zan sa shi da Hausa ba, is a dirty slap on our face a ce shugaban ƙasa ya fito ya yi jawabi, ƙungiya wanda ta 'yan ƙasar ce ta fito ta ce ba su cimma wannan yarjejeniya da wannan shugaban ƙasan ba.
kunya ne,
So duk ta ce tana buƙatar mafi ƙarancin albashi naira 250,000. Gwamnati ta proposing, ko kuma in ce gwamnati ita kuma ta ce ita za ta biya da 62. Kana ganin cewa akwai adalci ma 'yan ƙasar Najeriya a fannin abin da ya jibanci fannin biyan albashi, da ita ɓangaren ƙwadago da ta fito da shi, da ita ɓangaren gwamnati, wato dukkaninsu kowa ya faɗa ma kanshi gaskiya?
Wato in ka kalli wannan dambarwa da ake ta yi ta maganar albashi, ƙarin albashi, an ɗauko ta ma tun shi lokacin Obasanjo ake ta yi, musamman ta yi ƙarfi lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har aka gama ɗin ba a samu yadda ake so ba. To shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo, su ƙungiyar ƙwadago sun ga yiwuwar ƙara ma wato ɗan ƙasa
bayan shekara 5 ya kamata a ƙara albashi.
Ƙara. To ya zama suna buƙatar a kai ɗan tafi kusan 600,000. Suka dawo har aka zo suka ce to su fa mafi ƙarancin albashi a Najeriya shine a biya ma'aikacin Najeriya 250,000. Wanda daga nan suka tafi yajin aiki wanda ya jefa 'yan ƙasa cikin jarabawa. Aka ɗauke wutar lantarki, aka tashin jiragen sama, sufuri a cikin ƙasa ma ya tsaya, tunda har man fetur ma sun tsunduma kenan. Allah ya kaddara kuma aka ɗan dawo da wanda shi shugaban ƙasa cikin jawabansa da ya zo, su sun taɓa kan 250. Shugaban ƙasa ya dawo cikin jawabansa ce ya tabbatar da yana ƙara tabbatar da za su biya 62,000. Su kuma 'yan ƙwadago suka ce a'a, su fa babu wata yarjejeniya a ƙasa da aka yi akan maganar naira 62,000. Kaga wannan matsalar rashin fahimta tsakanin gwamnati Da ƙungiyar 'yan ƙwadago ba abu ba ne mai wannan abu ne da za a iya zama a gama shi a cikin awa 24. Hidima ce ta gwamnati, kuma hidima ce ta waɗannan ƙungiyar 'yan ƙwadago na ƙasa wanda suke ganin za su iya ɗaukan wannan awoyi a zaune. Masu sallah su je su sallah, masu cin abinci su ci abinci, a huta na rabin lokaci, a dawo a ɗaura daga inda aka tsaya, a kammala wannan abin a awa 24. Wallahi za a gama shi a Najeriya. A yi yarjejeniya, a tsaya a fahimci juna gwamnati. Su wannan sun zo suna ganin akan gaskiya suke. Su ba su yarjejeniya ba, tunda da ba su da gaskiya ba za su faɗa ba. Shi ma yana ganin akan gaskiya yake, su suke da iko kuma su za su biya wannan kuɗi. Su ma ba za iya abin da shi bai naira 62,000.
Shi bai faɗi cewa naira 62,000 ba. Abin da shugaban ƙasa ya faɗa cewa sun riga da sun gama yarjejeniya da ƙungiyar ƙwadago.
To ai rashin yarjejeniyar ita ta kai su ma suka ce ba su ba su yi wata yarjejeniya ba.
Yawwa. Ita wannan naira 62,000 ƙungiya kamar a kwamiti ne da shi shugaban ƙasa ya ya ce ku je ku tattauna da ƙungiyar ƙwadago.
Tunda ba ƙasa ya kaddamar Kuma ga sai fa an miƙa ma yanzu idan sai 'yan ƙungiyar ƙwadago sun yadda da naira 62,000 kafin, tunda gwamnati na da ƙudurin ta miƙa ma Majalisa ta zantar da wannan naira 62,000.
Majalisa.
To yaushe ma ƙungiyar 'yan ƙwadagon ta yadda da 62,000 da kwamiti suka faɗa? Sannan kuma yaushe majalisa Shugaban ƙasa ya tura majalisa ta yarda a biya?
Shugaban ƙasa ya tura. Majalisa sai ta yi karatu na ɗaya, na biyu, ta kira mutane daga waje.
Ɗan ƙasa ya sha wahala.
So amma wani ɗan majalisa ya ba da shawara, ya ce yanda aka yi aka canja taken ƙasa a kwana 2, to shi ma a bashi wannan ƙudurin.
A kwana 2, To taken ƙasar Taken ƙasar mai amfani da talaka babu ko ma'aikacin. Sannan kuma ka duba, idan ma yanzu aka yadda da naira 62,000, in ƙwadago suka yadda ya to za mu karɓi 62,000, gwamnati ta miƙa ma shugaban ƙasa ya miƙa ma majalisa ta yadda da ƙudurin. To kar ka manta fa, gwamnati na biyan mutum miliyan 76 ne.
A ma'aikatan Najeriya.
Ma'aikatan Najeriya, naira mutum miliyan 76.
Daga local government da jiha.
Da jiha da zuwa Gwamnatin tarayya.
tarayya.
To idan ma aka yi da wannan naira 62,000, mutum miliyan 5 da dubu 300 za su ci moriyar wannan ƙarin albashin. A hasashen ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan gwamnati wanda ya hasashe, mutum miliyan 5 da dubu 300 za su ci moriyar wannan ƙarin albashin a cikin mutum miliyan 67. To kaga sauran ma suna nan suna
Kaga kaso a yan Najeriya muna da mutane akalla miliyan 200 wanda ake cewa wanda idan aka zo aka yi ƙidaya zai Haura haka.
za su haura haka. Amma a cikin mutum miliyan 200, mutum miliyan 67 ne suke aikin gwamnati. Saura dai ana ta buga buga da sauran 'yan kasuwa da sauran talakawa dai suna cikin waɗancan sauran.
Ka ko kaso 100 ba ko rabawa ba yi ba.
Ba a raba ba. Sannan kuma a cikin mutum miliyan 67 ma an samu mutum miliyan 60 waɗanda ko mutum miliyan 65 waɗanda ba za su ci moriyar wannan ƙarin albashin ba. To ga ƙasa ce wacce gashi an canza take a cikin kwana 2. To a samar da mafita akan wannan matsalar albashin mana, wanda kullun tsadar rayuwa take ƙaruwa a ƙasar.
To
Kamar da ka faɗa yanzu, tumatir ne ma shi ba cikin gwamnatin ma kai bar ta, shi ma ɗan kasuwan da yake juya kuɗi ma tumatir ɗin bai sai a wannan sallar, bikin sallar da a yi ta babbar sallah, mai tsinka na musulmi wanda za ka ɗanyi wani abinci, baka isa kai miyan da ta kai ta ƙaramar sallah ba.
Wani ya ce a ciki mai da yaji kawai.
Ya mafi.
To idan muka duba ɓangaren maganan biyan albashi ko ba biyan albashi yana da kyau ma ma'aikatan gwamnati da kuma ƙara musu. So amma idan muka zo muka duba 'yan ƙasar Najeriya da waɗanda suke ɗaukan albashin da waɗanda ba sa ɗaukan albashin, suwa suka fi yawa?
Waɗanda ba su ɗaukar
Waɗanda ba sa ɗaukan albashi da yawa. Yau idan ka ƙara wa ma'aikaci albashi, ka ce albashin shi ya kai 250,000, shi ka ƙarawa. Talakan da ke zuwa ya yi ƙwadago, da ke zuwa ya yi noma, da wanda yake zuwa ya yi shara, da wanda yake zuwa ya zubar da sharar, da wanda yake acaɓa, da wanda yake mota, kowa zai ƙara kuɗi ne. To shi talakan da baya ɗaukan albashi, ina zai samu wannan kuɗin da zai cike wannan girbin? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu ko kuma abin lura na biyu shi gwamnati ya kamata ta riƙa duba abubuwan da suka jibanci talaka kai tsaye. Lokacin da gwamnati zo ta cire ma tallafin man fetur ɗin nan, bata kawo mishi wani mafita ba.
Gaskiya.
Toshe mishi hanya ta yi, talaka shi neman ma kanshi mafita.
Mun ji yana da kyau a ƙara wa talaka, ma'aikaci albashi. To shi kuma talaka fa, wanda baya aiki, wanda sai ya fita ya samu. Yanzu idan ka ce ka ƙara ma talaka 250,000, ka ga yana da kuɗin da zai siya buhun shinkafa, yana da kuɗin da zai siya shi wake, yana da kuɗin da zai siya man gyaɗa, zai siya manja, zai siya magi.
Wake ba kai 180,000 da wani abu.
No, ai ba buhu zai siya ba. Ba buhu zai siya ba, ai na wata ne, ai albashin wata ake biya, ba shekara ba.
Sai rabin buhu kenan.
Rabin buhu shi nawa?
Kaga 80,000 da wani abu.
So abin da nake son mu fahimta a nan kuma mu haska wa gwamnati shine ta dubi talaka.
kaga na ma kuɗin Gaskiya ne.
Talaka na cikin halin kunci. Ko da yaushe muka zauna a tebur ɗin nan ko a ɗakin watsa shirye-shiryen da muna gaya, talaka na cikin halin kunci saboda ko da yaushe yau idan kana da 1,000, so gobe ne zaka je ka siya abin 1,000 nan da yau ka siya, to gobe 2,000 zaka tafi da ita.
Dole.
Jibi 3,000. Kaga inflation ɗin mu, hauhawan farashi yana ta yawa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa.
Yana ta ƙaruwa.
Gwamnati abin da ya kamata ta yi shine, me ya kamata ta samu ma talaka sauƙi? Hanyar transportation, tafiye-tafiye.
Sufuri.
Hanyar noma da kiwo. Noman nan da yanzu muke cikin damuna, kamata a ce by this time damuna ya fara sauka, talakan da yake da noma ya kamata a ce yana da isasshen taki da zai ishe shi. Hanyar da za ta kai shi wannan guri ya kamata a ce an yi mata kwalta ba tare da ya sha wani wahala wajen fitowa da shi idan rani ya yi ko kuma wurin tafiya da kayan shi ba.
Wahala ba.
Noma a je a mishi, a samu tirakta a kai mishi. To kaga gwamnati tana da dama ta ce to ga abin da ni ya kamata kai ka sa a farashinka.
Ta yi wannan.
To kafin mu ji nisa, ina ga kafin bari ya kamata mu sha ruwa, muna dawowa, don na ga lokaci na hararan mu. Mai sauraro, ba mu sha ruwa, idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin Najeriya a ƙarshen mako. A saurare mu, muna dawowa.
Unity. Unity TV.
Unity TV.
Unity TV.
Yara, yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar
Mr. Politician, it's good to see you again. It's been so Unity TV.
Yake mai sauraron tashar haɗin kan al'umma, ko in ce mai kallon tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Barkanmu da dawowa cikin shirin Najeriya ƙarshen mako. Comrade, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da wannan lokaci.
To na ɗan yi mana wasu hanga ko kuma abin da ya kamata gwamnati ta duba Abin da ya jibanci rayuwar talaka da sauƙaƙa mishi, ba wai kawai ta focusing akan biyan mafi ƙarancin albashi ba. Domin duk bayan shekara 5 za a ci gaba da biyan mafi ƙarancin albashi, za a duba a ƙara biya. Abu ne mai kyau kuma dole gwamnati ta tafi da ma'aikata. So a mu duba rayuwar shi talakan kamar yadda na fara faɗa.
To a wannan ɓangare, idan har aka inganta rayuwar ma'aikacin gwamnati, akwai kuma talaka wanda baya aikin gwamnati. Noma yake yi, dako yake yi, kwadagon shi yake domin ya zo ya ci abinci a gidan shi, ba ruwan shi da kuɗin gwamnati. In ba dai gwamnati ta ware wani tallafi ta bi.
To tallafin ma ai ba kowa yake samu.
Ba kowa yake samu ba. Na farko akwai, kamar yadda ka faɗa, fannin noma. Ya za a yi gwamnatin ta shigo da taki mafi sauƙi, kuma Mafi inganci, kuma talakan ya san ga inda zai je, in ma gidan gwamnati ne, ga inda zai je ya siyo wannan taki mafi sauƙi ya kuma je ya noma.
mafi inganci.
Sannan kuma a inganta mai hanyar shi inda zai je ya noma. Sannan kuma kalli ƙasashen da suka ci gaba a fannin noma, ba wai suna noma ba ne dole sai da damuna, ba kuma suna noma ba ne dole sai inda akwai rafi a je a yi, wato noman lambu kenan. In a gonakin da suke fili ne, babu ruwa, babu wani gona, babu rafi da yake bin wannan gurin, gwamnatin tana zuwa da tona burtsatse, wato borehole, wanda ko da yaushe za a iya noma a wannan fili. Ta je inda wannan talaka yake noma, a tona mishi rijiya ta burtsatse, kuma a tona mishi rijiya mai wata ake tona ta da rami, wanda a samu da ya zama ko da yaushe zai iya yin noma. Tunda noma tana da riba, riba biyu: in ba a siyar ba, za ka ci abin da ka noma.
Sosai kuwa.
To in ma bai siyar ba, sai noma abin da zai ci. Ko da shi ya san iya da abin da zai ci, zai samu sauƙin rayuwa. Wanda shine hanya mafi sauƙi na talaka. Musamman na sha faɗa, talaka in ya samu abin da zai ci ba, ya samu sauƙin rayuwarsa.
Sauƙi sosai.
Musamman abin da zai ci, in ya ci ƙoshi, to zai iya ma gwamnati duk abin da ke so cikin sauƙi. Ya samu da to gwamnati ta shigo da abinci mafi karanci inda talaka zai je ya samu ya siya. So ta hanyar da inda talaka zai mori gwamnati kenan, bayan ta inganta rayuwar ma'aikacin gwamnati.
ma'aikacin
Wannan shine abin da nan ƙara.
To mu duba wani labari ne ka mana ya ci hankalinka.
To Da gaske labarin da suka ji hankali a cikin wannan mako da yake karewa a wannan rana, akwai batun shi shugaban kasa da yake majiya masu ƙarfi sun nuna iya dab da kora wasu wato ministoci, zai gyara gyara a cikin majalisar zartarwa ta ƙasa, kuma da ƙirƙiro sabuwar ma'aikata, wato ma'aikatar kula da dabbobi, kiwon dabbobi, ma'aikatan kula da kiwon dabbobi, wanda zai shigo da shi a sabon ministry ne zai karu.
Ma'aikata.
To kaga idan har akwai yiwuwar tabbacin korar wasu daga cikin ministoci, to kaga ba su yi abin da dace ba kenan.
Sosai.
Wanda ba a samu hakan ba a gwamnatin baya, kuma ya fara a cikin wannan gwamnatin nasa, wanda an sami minista wanda aka same ta da wawure wasu kuɗaɗe, ana zarginta da wawure wasu kuɗaɗe, kuma take nan aka ɗauki matakin dakatar da ita, Kuma aka samu wasu daga cikin kuɗaɗe da ake tunanin zargin ta wawure, aka dawo da wasu.
Baya. Ana zarginta. dakatar da ita, tabbas. Da ake
To kaga inda ana samun irin haka a ƙasa, to duk wani minista da ya zo zai tsaya ya abin da ya dace.
Tabbas.
Musamman ya san in an kore shi Ana zargin san, an zarge shi, an dakatar da shi, kuma a ɗauki hukunci akan zargin Zargin ma da ake masa ba zai zama an bar shi na yawo sakaka ba.
ba zai da ba. Za a bincike shi.
Zai zama kila ko an hana shi shige da fita a ƙasa, wato a karɓe takardu da suka ba shi daman fita a ƙasa saboda ana zargin sa.
Fita ƙasar waje.
Inda ka samu ƙasashe irin su China, irin su Russia, irin su wannan ƙasashe da suke suna da, in an zarge ka, ko da kana gwamna ne, sai a dakatar da kai.
To a da ka faɗi haka, sai na tuna akwai wani takarda da na karanta wanda akwai wasu ƙudurori da shi shugaban ƙasa ya zo da su kusan guda 19, wanda ɗaya daga ciki shine canja taken ƙasar Najeriya.
Na'am.
Ka san a dokar Najeriya a yanzu, kai ba mai laifi ba ne har sai kotu ta laifi ne.
Ta tabbatar kai mai laifi ne,
To a cikin waɗannan na ga akwai inda za a canja, wato duk wanda ake tuhumar shi mai laifi ne har sai kotu ta tabbatar ba mai laifi ba ne. Wannan abin so kuma ɓangaren canja ko kuma in ce yin garan bawul ma ministoci abu ne mai kyau. Kamar yadda ka faɗa, tsohuwar gwamnati da ta shuɗe ba a samu wannan daga gare ta ba.
Gaskiya ba a samu wannan.
Akwai wanda minista da ya yi shekara 8, shekara 8 kai kana wannan guri.
Kuma talaka na kuka da shi.
Wanda kuma yanzu bayan sun tafi sai muka ga irin gaskiya almundahanan da suka yi a wannan guri.
Da suka aikata a wannan guri.
Ita ƙungiya, wato hukuma mai binciko ta'amali da miyagun da yawwa, tattalin arzikin ƙasa, mun ga yadda take sa wasu ministocin Buhari a gaba, sanda ai gwamnatin shi ta shuɗe.
Ta'ammali da arzikin tattalin arzikin ƙasa, wato EFCC.
Kuma idan ka lura, ita wannan gwamnatin da ta shigo shekara ɗaya, ai akwai abin da ya yi Hadiza Bala Usman, ita wato tsohuwar wacce ta riƙe NPA, wacce yanzu ita ce aka bata coordinating ministry, wato wanda duk wani minista a ƙasar nan zai kawo mata rahoto, ita za ta duba ta kuma ta ba wa shugaban ƙasa a wato rahoton cewa wannan ministrin yana abu mai kyau.
Rahoto kai ofishinta,
Yana da kyau haka, domin bayan da za a yi ka tura ɗan aiki ba tare da ka bashi, ba tare da ka bi ka ji saƙon ya isa ba ko bai isa ba.
Ya isa
Wani abu ne mai kyau. Kuma maganan a ƙirƙiro da ma'aikata ta lura da dabbobi abu ne mai kyau, saboda na ƙasashe da suka ci gaba, akwai wani bidiyo da kwanan nake kalla a ƙasar Turkiya, abin ya burge ni. Ina yanzu ba sallah ta zo ba? To a ƙasar Turkiya ba ko ina zaka je ka yanka dabba ba, kamar ba ka ga ba kamar Najeriya ba ne.
Ko ina yanzu
Yanzu Najeriya nan kana fita wani zaka same shi ya yanka maka, ya yanka dabba, jini.
bakin dabba ko ina ya ɓaci da
So yawwa, amma idan aka samu wato hukuma ko ma'aikata da take lura da waɗannan dabbobin, tunda a jami'a ana karanta veterinary doctor, Wato likitanci ne na dabbobi.
Ana karanta, ana karanta. Akan dabbobi, eh.
Yawwari, so idan aka kirkiro wannan ministry din, muna fatan za ta regulating, wato za ta samar da wasu dokoki da yadda ya kamata 'yan ƙasa su tafi da rayuwar dabbobi.
Kuma Wataƙila ma a sake samun daidaito tsakanin makiyaya da manoma.
Sosai kuwa, domin ka ko ni da ka tambaye ni, idan bayan ba abin da nake yi, nakan ɗibi dabbobi na, ba su da yawa, in je in yi kiwon su, abin ya daɗi. So Halitta ce ta Ubangiji, ka je ka kiwata su, ka ga in sun ganka suna murna saboda sun san wane yake ba su abinci.
Gaskiya ne. Ka ba su kulawa.
So abu ne mai kyau kirkiro da waɗannan ma'aikatan. So ba san akwai wata tsarabar.
Eh, wato akwai labari ɗaya da ya ja hankalin al'ummar Najeriya, ƙasar gabaki ɗaya, wanda kuma wasu suke murna da haka, wasu kuma suke ganin a'a, an samu kuskure, wasu kuma suke su ɗan ba ruwansu ne. Wato a ranar cikar Najeriya shekara 25 da demokradiyya, wanda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yunkurinsa na hawa mota da za a zaga da shi domin ya kalli faretin sojoji, wanda ya zame a motar, ya zame ya faɗi a cikin motar, kuma Allah ya sa ya miƙe da haɗin gwiwan jami'an tsaro da suke ba shi kariya, kuma ya ci gaba da wannan aiki na zagawa na ganin. To sai nake ganin kuskuren wasu 'yan ƙasa da suke ganin sun ji daɗi da hakan, wanda kuma hakan kuskure ne.
Babba babba.
Kuma abin kunya ne ga ƙasar gabaki ɗaya a ga ɗan ƙasa yana murna, ba wai faɗuwar ba. Dalilin ko faɗuwar ai ba kan shi aka fara ba.
Sosai kuwa.
Wanda a kwanan nan shi shugaban ƙasar America Joe Biden ya sami irin wannan tangarɗa na faɗuwa.
Joe Biden yayi.
Shi kanshi Barack Obama lokacin yana shugaban ƙasar
To ai ba shugaban ƙasa ba, shi kanshi wanda ya yi dariyar yau kana tafiya zaka saka sallibe, ai is nature, haka halitta ce da Ubangiji ya maka.
Kuma haka yake. Kuma ba wai mai lafiya ma yana iya samun wannan abun.
Sosai kuwa.
Wannan tunanin shugaban kasa ya ɗan yi fama da rashin lafiya kafin zaɓe, kuma a hakan ma yana ɗan fama da sama sama, wanda ko dan ciwon shugabanci yana isa mutum ya samu irin wannan abubuwan, nauyi ne akan mutum.
Nauyi ne sosai kuwa.
So ni in ka duba irin su Joe Biden da muka ba da misali, a kwanan ya samu wannan matsalar. Akwai shi shugaban ƙasar America, shi ma Barack Obama ya taɓa samun wannan lokacin na shugaban ƙasar America. In ka duba akwai shugabannin ƙasashen duniya da dama, musamman akwai shugaban kasa, shi tsohon shugaban ƙasar Zimbabwe, marigayi, wato Robert Mugabe, ya taba shi a tsaye ma yake ya kuma faɗi shi jihar ƙasa. Amma wannan shi daga baya bayan sun koma ofishin gidan gwamnati ya dakatar da duka waɗannan jami'an tsaro suke kusa da shi. To bayan muna anan muna maganin shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da jami'an tsaro da suke kusa da shi ke ba shi kariya ta musamman ba, amma yana da kyau a ce irin wannan abun ya zama jami'an tsaro da suke ba mu shugaban ƙasa kariya wanda suke kusa da shi, ya zama akwai sa ido da lura sosai. Duk da irin wannan abubuwa yawanci aka duba suna faruwa ne ba tare da tunanin irin wannan abin zai faru ba, ba tare da tunanin abin zai faru ma shi wannan babban mutum da kuke ba shi kariya ba.
Nature ne.
Za ka samu wasu shugabannin ƙasar nan ne ƙarar kwanansu da yawa abin da suka faɗi daga nan ba su faɗi ba. Tsohon shugaban ƙasa da yake cikin wannan ƙasashen Afirka da aka musu juyin mulki, ai da ya paralyze kenan. Akwai wani shugaban ƙasa da aka musu juyin mulki, kaga sunan shi ya ɗauke mu, wanda shi ma faɗuwa yi yana kan Gabatar da jawabi a tsaye a jikin a podium gaban abin da ake yi, ya yanke jiki ya faɗi kuma har ƙasa, sanadiyar da ya samu shanyewar Barin jiki kenan.
jiki kenan.
To kaga duk akwai irin waɗannan. To ba abin murna ba ne kaga shugabanka wai ya samu irin wannan jarabawa ka yi murna, ko kuma ga yau ai gwara ma da yaka kai ma ta iya zuwa maka.
Tabbas, ni ma zan so in yi kira ga 'yan ƙasar mu Najeriya. Yau ko da a ce ƙaninka ne ya zama shugaba, to ko baka so ko kana so, shugabanka ne. Kuma yau faɗuwar shugaban ƙasa faɗuwar ka ce. Domin ba za a kalle ka yau idan ka je za a ce ai ga shugaban ƙasar su ne ya faɗi. Ba abu ne na dariya ko kuma abu ne, domin gaskiya na ga wasu ma har a social media suna ta yaɗa abin, suna ta yaɗa abin wanda bai kamata a ce ma an yaɗa shi ba. Su ko su hukumomin gidan jaridu da suka kalli wannan abin, kamata a ce ba su ma bari ya fita ba.
Wasu gidan TV sun yanke kai tsaye.
Yawwa, wasu sun yanke.
Masu ɗauka kai tsaye Sun yanke abun.
Sun yanke.
sai da ya dawo ya ci gaba da suka dawo da To wannan
Tabbas sun yanke. sai aka shi. So gaskiya abu ne da bai kamata ba. So a mu duba wannan rahoto da yake nuna cewa an hana hawan sallah a jihar Kano. Jihar Kano a ko makonni 2 ko 3 da suka wuce mun tattauna a kanta a wannan ɗakin watsa labarai namu, kuma dambaruwa ce tsakanin gidan sarauta na gidan Dabo, zan iya cewa gidan Dabo, domin da Sarki Aminu da Sarki Sunusi duka jikokin Daban ne.
Duka jikoki ne.
wanda Duk wanda ni na zauna a Kano shekara 8, na yi karatu a jihar Kano, wato a hawan sallan jihar Kano abu ne da
Abu ne da yake jan ra'ayin mutane, ke ɗauko hankalin al'ummar arewa ma gabaki ɗaya ba ma.
sosai Domin hawan kala-kala ne. Akwai hawan sallah, shine hawan Daushe. Washe gari za a yi hawan Nasarawa, sarki zai yi hawan Ɗorayi. Kaga waɗannan hawa guda ukun, dukkan wani ma daga ƙasashen waje sukan so su zo su kalli wannan abun.
Suna zuwa sosai. Ni ma taɓa riskan hawan su biyu ko su uku a tsawon shekaru na.
Yawwa, So amma saboda siyasa, domin a masu sharhi sukan ce siyasa ce ta shiga tsakanin gidan Daban har ta rusa. A makon da a lokacin da na tattauna nan na faɗa cewa da Aminu da Sunusi kakanninsu ɗaya, kuma yau Aminu yana auren ƙanwar Sunusi. Kaga kenan siyasa ta cikin gida. So amma wannan mu ɗauki ma economic, wato tattalin arziki na jihar Kano, wanda a kwanaki 3 nan ko 4 na hawan sallah za ka samu tattalin arzikin jihar yana ƙaruwa.
Yana ƙaruwa.
Saboda me? Baƙi suna zuwa.
Sosai.
Za ka samu yanzu baƙi kawai da sun zo za su tafi wani guri ne, waɗanda yanzu wani mai ruwa wanda da yana ya tanada cewa idan hawan sallah ta zo ya sai da leda 10, yanzu kaga sai dai ya je sai dai canja alternative.
leda biyar ko jaka.
To ya kamata a ce, ban san ya ka kalli wannan labarin ba.
Wato Bayan na kalli yadda umarni ya fara fitowa daga shi sarki da aka dakatar, wato Sarki Aminu Ado Bayero, wanda ya bada umarnin za a fito a yi hawan sallah, wanda har tun da ya bada umarnin ita dai shi kuma sarki mai ci wanda gwamnati ta mai da shi, shi ko bai bada, bai ce, ba su ce uffan akan takardar ba, ko ba su ce komai akan hawan sallah ba. To ganin haka kuma su Jami'an tsaro na 'yan sanda a jihar Kano da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro suka fitar da takarda ƙarƙashin 'yan sanda, wato za an dakatar da hawan sallah.
jami'an tsaro. Zahiri.
To wannan dakatar da hawan sallah zai zama tarihi mafi muni a abin da na kalla ni a matsayin a jihar Kano, wanda ba a taɓa samun dakatarwa irin wannan ba tun da ake hawan sallah a Kano sama da shekara 100 da aka ƙirƙiro wannan hawan sallah.
Sosai kuwa, sosai. A ce dai Lafiya, lafiya.
A ce Lami lafiya, ana zuwa lafiya, a ce an dakatar da hawan sallah a Kano bisa wani dalili shekara 100 kenan, wanda ba a ko sama da 100 wanda ba a taɓa yi ba.
Sosai, sosai. Sosai.
Kamar yadda ka faɗa, akwai ni a inda na kalla, na farko akwai matsalar siyasan ta shigo cikin waɗannan masarauta, masarauta mai tsawon tarihi, wannan kalla shi tsohon sarki da aka dakatar da sabon sarki da ke ci, wato Malam Sunusi Lamido, akwai aure tsakanin kanwarsa da shi tsohon sarki da aka dakatar, wanda shi ma na cikin Kano kuma ana zargin yana kiran kanshi sarki, shi yana kiran kan sarki a cikin Kano, yawwa, yana fadar Nasarawa, shi kuma yana babbar fada ta Dabo.
Sosai kuwa. Yana dai fadar yana fadar gidan Nasarawa.
Sannan kuma Yawwa, in ka kalla 'ya'yansu ba sa ƙasar, wanda a cikin kwanakin nan bidiyo ya yawo wanda su suna can masu da 'yar Sunusi Lamido da 'yar Aminu sun shiga ma wani supermarket, babban shagon sayayya, suna sayayya, suna ta bidiyo tsakaninsu, babu ruwansu, ga iyayen kuma anan, ga abin da ke faruwa.
Gidan Rumfa.
To in ka kalli wannan siyasa ta shiga ciki, ta taɓa masarautar Kano sosai. Sannan kuma za a samu raguwar kuɗaɗen shiga a jihar Kano, wanda akwai wanda ba a Kano yake zaune ba, yake kasuwanci ba, sai dab da sallan irin wannan rana ta yau, sallah saura kwana ɗaya, kwana biyu, yake tasowa ya shiga Kano.
Domin hawan sallah. Idan ya je Kano, a nan zai ci, zai sha.
Zai sha.
Ko ba zai taho da abin da yake sha ba ne, a nan zai siya. Kaga duk abin da zai siya, mai sayar da wannan abin ya samu karuwa.
Samu karuwa.
To yanzu fa ci Hotel, in hotel zai kwana, idan yana da gida a nan duka.
Hotel ɗin da zai kwana. Me keke napep da zai ɗauke shi.
Sannan jirgin da ta ɗauko shi ko motar da ta ɗauko shi, yanzu duka an samu koma baya a wannan ɓangaren kuɗin shiga da za a samu a jihar Kano.
Daga airport.
Wani zai ga tunda ba za a hawa ba, ba zai je.
Bari je ba sosai.
Mai sai da ruwa leda 10 yana ganin zai sai da leda 10 shi. To yanzu fa yana tunanin fa bari ya je sai biyar.
Sosai kuwa.
Saboda baki ba za su shigo ba. Ko na gora ko na sha, zai rage yawan abin da zai siya, saboda kar ya sha ya zama mishi asara. Tun yana tunanin a mako guda ne, tunda kusan bikin yana cin kusan mako guda, baki sa shigowa su yi mako guda a jihar Kano. Kuma kar ka manta har Turawa suna shigowa.
Shi ne na gaya maka har da ƙasar waje.
Har Turawa, Laraba suna shigowa domin su kalli wannan al'ada, domin babu wanda ya kai Bature bai da wata al'ada. To yana so ya yana Bature so ya ga mutane masu al'ada, yana zuwa ya kalli al'adarsu. Balarabe yana son al'ada. Lokacin da bai da wannan, yana tasowa zuwa kalli irin wannan, saboda ya saba da tashi, sai zo ya kalli ta wasu. To kaga yanzu an sami koma baya a wannan, kuma zai zama tarihi mafi muni a jihar Kano a fannin sarauta da kuma hawan sallah idan har ta tabbata an dakatar da wannan hawan sallah.
To a gurguje mu duba wannan rahoto, ina ga shine zai zama mana na ƙarshe, na gwamnoni da suka kashe kuɗaɗe a abin da ya jibanci tafiye-tafiye da kuma cin abinci.
Wato ranka shi daɗe, wannan abu ya taɓa ni.
Ni abu kafin ya taɓa ka, abin da na lura shine a duk wanda muke tare da muke zaune da su, ko kuma idan kana sauraron masu sharhi, sukan gaya mana cewa demokradiyyar da muke a Najeriya demokradiyya ce mai tsada.
Gaskiya.
Mai tsadan gaske.
Demokradiyya in ka duba, in ka kalli Sun kashe naira biliyan 968.
Naira biliyan nawa ma suka kashe? Naira biliyan gwamnoni a cin abinci da tafiye-tafiye.
Naira suka kashe Cin abinci kuma a kwata-kwata a tsawon wata 3.
To idan ka lura da wannan abin, mu dawo arewa tunda cikinta muke.
Mafi yawan magungunan arewa suke.
Yau mu da arewa, mafi cikinta muke. Talauci na arewa, rashin zuwan makaranta. Akwai wani rahoto da na karanta ko kuma wani aiki da na taɓa yi akan wato yawa-yawan ɗalibai da ba sa zuwa makaranta. Jihar Arewa ita ce mafi jihohin Arewa su ne suka kashi kaso mafi tsoka.
Arewa. Suka kwashi kashi mafi tsoka a ciki.
Yanzu inda a ce gwamnonin nan kafin su zo fa suna cin abinci.
Sosai.
Gwamnonin nan kafin su zo suna da motocinsu. Abin da zai baka mamaki, gwamna ne zaka gan shi da kwamban motoci sama da 30. Gwamna Ya jero, kuma kowace mota ana zuba mata mai.
jero.
Duk wani wanda ya raka gwamnan nan, a wannan kuɗin abincin zai ci. Duk wani wanda ya raka za a bashi kuɗin mota. Idan da a ce waɗannan biliyoyin kuɗin aka tattara gaba ɗaya aka pushing ɗin shi fannin ilimi, ya kake ganin arewa nan da shekara 10?
Ai wannan kuɗi kawai a ɗauke shi a sa shi a fannin ilimi, ko a sa shi a fannin noma, ko a sa shi a fannin Tsaro a jihohin arewa ko a ƙasar gabaki ɗaya.
tsaro.
Kuɗi ne fa aka ce naira biliyan 900, biliyan 968 gwamnoni suka kashe, kuma gwamnonin ma guda 30, ba ma da gwamnoni ba ne ba. To ina rahoton sauran gwamnoni shida da muke da su? In ka ɗauko da babban ministan tarayya Abuja, bakwai kenan, tunda shi ma a matsayin, amma shi minista ne.
Abuja.
So in ka kalla, tafiye-tafiye ne kaɗai da cin abinci kuma a tsawon wata 3. Ina kake ganin an ɗauko kuɗin wata 9 ko shekara guda?
Ko shekara 4n da suke a
Ko shekara 4n, biliyoyi ko kuma tiriliyon nawa za a kashe? Kar ka manta, banda wannan fa akwai gwamnonin suka kashe maƙudan kuɗaɗe wurin siyo motocin alfarma ga 'yan majalisunsu. To motocin nan, shi fa ɗan siyasa idan mai adalci ne, muna kallo a ƙasashe da suka ci gaba kuma suke mulkin demokradiyya, a kwanakin ƙarshen mako, wato irin su Asabar ko Lahadi, suka gwamna na yawo a keke ko a mashin iya zaga talakawa.
Weekends su, Ni dai ban taɓa ganin wani a Najeriya ya yi ba.
Dalili mai adalci. Adalci ne ai da tausayin talakawa ya jawo haka. To a nan ba sa tausayin talakawan, ba sa ƙoƙarin su kwatanta adalcin, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Ta ya zai ba zai nemi motar da dai harsashi ba zai huda ba?
To ai saboda yanayin tsaron ƙasar ne, malam.
To ba su suka lalata tsaron ƙasar ba.
Idan sun inganta tsaron ƙasar, za su yawo da ƙafa.
Ka tabbata?
Wallahi za su yawo da ƙafa. Ba za sun kwashe wannan kuɗin suna siyan motoci na alfarmar da talaka in ya gani, in ka ɗauki mota ƙwaya ɗaya sai ga ba ƙaramin inganta rayuwar wasu talakawan za su yi ba har su koma ga Allah. Amma a ce an ɗauki kuɗi naira tiriliyan 960 da wani abu an doshi biliyan 1 a wata 3.
Biliyan. Biliyan.
Ina shekara 4 take? Wasu irin wata irin alfanu wannan kuɗin zai kawo? Kuma wallahi da yawan su in sun gama mulkin sai ka rasa ina suke. Zaman ya saboda sun shagaltu da kashe kuɗaɗen ƙasa da kashe kuɗaɗen da talaka, sai ka gan sun zama abin tausayi.
Naira miliyan ne ko biliyan? Naira miliyan ne, miliyan 900.
Biliyan 900.
Kusan tiriliyan 1 kenan.
Naira tiriliyan 1 kaɗan ne, ba naira tiriliyan 1. Biliyan suka kashe, ba miliyan ba.
Saboda ina son mai sauraro ya gane lissafin.
Ya fahimta, naira biliyan 968.64, that's mean adam miliyan 64 akan kuɗin suka kashe domin sayen, domin kashe ruwansu, abinci ko da tafiye-tafiye na barin ƙasa.
To ai Suna ma ƙasan hidima ne, suna wa jihohinsu hidima.
To me kuɗin nuna ƙasa?
Ana zuwa a nemo investors su zo su zuba hannun jari.
Kar ka manta yanzu motocin da suke hawan nan, in gwamna da tawagar shi za su yi awa 10 a wuri ba a kashe su. Me amfanin rashin kashewa?
Saboda koda ta kwana.
Rashin adalci ne ka tunanin koda ta kwanan. Wallahi idan suna tunanin akwai adalci, za su kashe motocin, in an zo sake kunna su a tafi. Na shiga wani taro a Abuja, wani ce, "Kai, tun da mu zo wurin nan, motocin nan fa guda huɗu nan kalle su har yanzu ba a kunne suke." Nace, "Dan me za a kashe?" Tsoron kar a kawo mishi hari saboda ya zo shiga mota da gudu ya tafi.
To ya kamata to yanzu a rage cost of governance.
Gaskiya,
Wato kashe-kashen kuɗi a gwamnatance. Kamar yadda na mana shimfiɗa, gwamnati wannan presidential system of government da muke a Najeriya tsari ne na gwamnati mai tsada, kowa ya sani.
To in ka duba, akwai tausaya ma talakawa. Na farko, in ka duba tsohuwar gwamnati ta shuɗe ta tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, ba a yi gwamnatin take ɗiban masu rakiya sadakan mutum ya bar ƙasa irin ta ba. Ko Babangida bai yi wannan ba lokaci na soja. Babangida na ɗiban masu rakiya da yawa, haka uwar gidansa za ta bar ƙasa tana ɗiban masu rakiya sosai. Haka tsohon gwamnatin Jonathan, shugaban ƙasa Jonathan, ɗibar masu rakiya su raka shi ya fita a kwashi kuɗin ƙasa, haka iyalinsa in za ta fita. To da gwamnatin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari ta zo, sai ta rage wannan. To yana da kyau waɗannan gwamnatin ma wannan zamani na shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, dan za a yi wani tafiye-tafiye.
Shi ma zan iya tunawa ya rage.
A rage sosai.
Gwamnoni yanzu ya kamata ka faɗawa. Domin su ya kamata su rage, domin zan iya tuna akwai sanarwa, ba zan iya tuna a wani wata ba ne, amma shi shugaban ƙasa daga fadar shi ta rage yawan masu zirga-zirga ko tafiye-tafiye, har ma idan ya kasance ma taron bai zama dole ba ma ba za ka je ba.
Gwamnoni su ma sa taka rawar gani wannan.
Har shi mataimakin shugaban ƙasa shi ma an rage mishi waɗanda za su mishi rakiya.
Za su raka shi. To Gwamnoni ya kamata su rage sosai, su rage waɗannan kuɗin da za a kashe.
To yanzu gwamnoni ya kamata a ma wannan kira.
Wallahi wataƙila ko local government biyu a jihar aka siya mataki mafi rahusa aka bayar, an rage wani abu. Wani watan in ta kama zai sake fita, a sake kallon wata local karamar hukuma guda biyu, a rage waɗanda za su raka gwamnan, a sake siyan taki mafi rahusa a siyarwa. Kar ka kuɗin ba fa kyauta da bara ba, ko da tallafi ma a bayar. Tunda a satin nan karamar hukuma a jihar Plateau ta yi ba da wani tallafi na abinci wanda bai wuce mudu 2 zuwa 5 ba, ana bayarwa, ko shinkafa ko wake. Kaga wannan abu ne mai kyau. Sai an rage kuɗin da ake kashewa, har abincin da shi gwamnan yake ci da iyalansa da sauran 'yan majalisa.
To ai an ci An ci talakawa ne da kwaɗayi, Tunusiya.
Yar'adua ya rage. A'a.
Ka tsaya ka ji.
Ranka shi Yar'adua samu ana yanka shanu kusan biyar zuwa bakwai a gidan gwamnati kullum.
Tsaya ka
Ya ce wallahi a rage.
No.
Biyu za a koma na rinka.
Ka gane, ai dalilin da yasa wani lokaci talakawan suna taka rawar gani gurin ganin cewa gwamnoni su ma sun ɗibi waɗannan kuɗaɗe. Misali Yawwari, misali shine talaka ne zai je yanzu, inda ya san gwamna ko ya san jami'in gwamnati, matar shi tana haihuwa, zai je shi a bashi ragon suna.
To wani hanya?
Ga sallah ta zo, zai je ce wannan jami'in gwamnati ya bashi buhun shinkafa, ya bashi wake, ya bashi masara, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza. To shi ma idan bai sata ba zai bashi ba, kuma bai bashi ba sai ya ce wane ya cika rowa.
Rashin inganta mai ne tun farko ya jawo haka.
Da ya inganta mishi hanyar da zai samu abin da zai wannan, ba zai zo ba. In ya inganta mishi harkar noma, dama noma abin da zai ci. In ya inganta mishi hanyar da zai samu sauƙin rayuwa, zai sayi ragon sunan ma da kanshi. Yanzu ƙasashen da suke yanzu, idan gwamnati ta zuba tallafi a asibitoci na gwamnati, ina maganan ka tashi ka je gurin ɗan majalisar jiha da yake mafi kusa da kai, ko kansila da yake mafi kusa da kai, ko shugaban ƙaramar hukuma da yake mafi kusa da kai, ka je ka ce mishi matarka na asibiti, ba ka da halin da za ka karɓe ta, an gama mata komai. Amma idan gwamnati ta sa tallafi a wannan asibitin, an ce an kashe, an maka aikin 50,000, sai zama gwamnati ce za ka ba da 15,000, ta ɗauke maka 35, ina kai zuwa gurin kansila?
To Allah ya Ubangiji ya tabbatar ma da Najeriya kwanciyar hankali, kuma da fatan hukumomi da ita gwamnati za ta duba hanyoyin da za ta sauƙaƙa wa talaka, domin talaka a koda yaushe shine a duk duniya ba ƙasar da ba talaka, kuma su ne masu yawa a ƙasar, kuma koda yaushe talaka kuka yake.
Za ka je wannan kuɗi ka bayar.
Mu dai kiran da gwamnati za mu yi shine gwamnati ta duba talaka, ta kawo ƙudurori da manufofi da talaka zai amfana, ya ji cewa wannan gwamnatin tasu ce. Mai sauraro, a haka muka kawo ƙarshen shirin Najeriya a ƙarshen mako na wannan sati. A madadin shi abokin aiki kuma ɗan gwagwarmaya mai karanta jarida, Comrade Tunisia, sai ni Abdulhafiz Abdullahi Fago da na shirya shirin na gabatar. Tashar haɗin kan al'umma Unity TV ta kawo muku shirin. Ni da na shirya kuma na gabatar, a madadin duka injiniyoyin namu nake cewa mu ƙara shi makon wannan rana lafiya, kuma da fatan za mu yi sallah lafiya. Allah ya kai mu bayan sallah.